أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin akwati. Shi mafarkin akwati ainihin wani mulki ne mai girma, saboda haka idan mutum ya yi mafarki ya gan shi cikin akwati, to zai samu sarauta. A wani fassarar kuma aka ce mai wannan mafarki ya kasance mai tsoro ne daga ainihin maƙiyinsa, kuma zai gajiya da bayyanar da ƙiyayya da gaba ga wannan maƙiyi nasa. Hakanan dai mafarkin akwati dalili ne na farin ciki da tsira daga sharri. Idan kuma wanda ya irin wannan mafarki na ganin akwati a ainihin yana da wani mutum wanda ya ɓata, to za a gano shi insha Allahu. Idan mutum ya mafarki ya gan shi ya hau saman akwati, wato ba wai ya shiga cikinsa ba, to wannan ya kasance ne mai ainihin yawan afuwa daga husuma, wato bai da riƙe mutane a rayuwar shi, kuma da sannu zai samu babban rabo ya kuma ainihin sadu da muradinsa in Allah ya yarda. Wanda kuma ya mafarki ya gani a mafarki an ba shi kyautar akwati, wannan mafarki nasa yana nuni ne da insha Allahu za a azurta shi da ainihin ilimi, hikima, natsuwa da kuma juriya na rayuwa. Allah ya sa mu dace. A shi akwati a mafarkin budurwa dalili ne na alkhairi da bishara da arziki, domin yana nuni ne da ainihin isuwarta zuwa ga wani wuri wanda za ta samu ni'ima, arziki da farin ciki na rayuwa. Idan kuma budurwa tana hali na soyayya, wato tana cikin tsananin soyayya da wani, sai ta yi mafarki ta ganta ainihin da akwati, akwatin azurfa, to wannan ishara ne da aurenta ga wani mutumin kirki da za ta ji daɗin rayuwa da shi insha Allahu. Hakanan dai mafarkin ainihin akwati ga matar aure, wato ainihin wannan shi ma ishara ne kuma bishara ne da samun ainihin rayuwar aure nagartacciya mai albarka in Allah ya yarda. A nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin akwati. A kada dai ku manta, fassarar namu yana zuwa muku ne daga littafin ainihin Ta'dilul Anam fi Ta'birul Manam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. Kada kuma ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon namu, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment, da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. A daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.